Duk mutumin da yake zai taɓa Kashim a tafiyar wannan da ake yi na APC, to wallahi ina mai tabbatar maka, ka kaddara APC has gone. Abin da suka faro din, suna so su kalla yana ya shi waye ma Kashim, how capacity is. Kuma sun saida ba je ma ko ina ba ma, wannan yanki ɗaya ne, ba a zo North West ba, ba a zo North Central ba. Wannan fa yanki ɗaya ne fa aka yi fa. To wannan capacity din suka so su gane shi waye Kashim din, kuma sun fara ganewa wallahi. Bara gurbin da suka yi mulkin APC 2015 to inda suka sauka, sun taɓa mu kuma sun muna illa da in muka ce lokaci ɗaya za mu jaddada Najeriya daɗi, wallahi kowa sai ya sha wahala. A hakan ma da ake yau, da taimakon Allah ake tafiyar da ƙasar, domin an rusa abubuwa da dama wanda ya kamata a ce yau Najeriya tana cikin tsakiyar arzikinta, amma waɗancan bara gurbin, ba za mu kama suna kowa ba, amma sun san kansu. To wallahi wannan in ka san irin hidimar da ake yi domin a yi maintaining abin da ake yi din, ta zo wa talaka ya ci abinci masu ɗaya ko so biyu, da sai ka sha mamaki. Tun da suka zo a mukamin nan, yaushe kace kaji an ce a yau an bawa Kashim acting shugaban ƙasa domin shugaban ƙasa ya fita zuwa waje neman lafiya ko kuma a'a wani aikin da ya ji? Muna nan ake ba Osinbajo, an ba shi acting shugaban ƙasa ya fi nawa. A hakan mai amfani da ma ya kira wasu mutanen mu saboda power da yake da ita. To amma wannan damar sun ɗauke ta da ofis ɗinsa. Akwai yara da suka ake tsammani masu ne masu tafiyar da abun, an hana shi. Amma shi da yake mutum ne mai haƙuri, domin abin da ya sani shine in abun yau shine, gobe ba shi bane ba. Sunana Sadiq Umar, wanda aka sani da Dr. Sadiq. Ni ne chairman KSSS, Kashim Shettima Tinubu Sabon Shafi. That was the 2019 up to date. Kuma mun yi abubuwan da ya kamata a yi a lokacin 2019 to date domin mu ga nasara ta zo, musamman ga jam'iyyar APC da shi karan kanmu shi Bola Ahmed Tinubu, our president of Nigeria. To gaskiya an taka rawa sosai domin ganin cewa an cimma buri, kuma alhamdulillah mun cimma burin.
Alhamdulillah. Ga ka a kafar sashen Hausa ta DW Hausa. Me ka zo da shi?
Abun da na zo da shi shine abubuwan da suke faruwa musamman da our mentor Kashim Shettima, domin mutane suna ta cece kuce a kansa da cewa za su cire shi su ɗauko mana wani a matsayin vice president. To na farko dai su mutane ba su fahimci ma waye Kashim Shettima ba. Mutum ne wanda yake hayaniyar duniya ba ta damunsa, domin ka koma history, a 8 years da ya gwamna a Borno State da kuma duk wani mukamin da ya yi a Borno ko kuma kamin gwamna din, baka taɓa jin yayi sa'insa da kowane mahaluki ba akan abin da ya shafi duniya. Shi kullum burinsa ina aka dosa, me za a samu, ina al'umma, menene za a yi al'umma su amfana. Na biyu, ba zai zo a social media ko ya sa yaran su ci mutuncin wanda ya ci mutuncinsa ba, domin shi yana da wata ɗabi'a, kullum ina faɗa waɗanda ba san shi ba, ɗabi'arsa shine ya yi kama da ɗabi'ar da ake cewa shugaba ya kasance mutum ne jajirtacce mai zuciya, wanda idan abu ya same shi na barazana to zai iya control, ba zai iya cin mutuncin wanda ya masa ba, sannan kuma zai sace mutuncinsa ba. Wannan kuma haka ake son shugaba ya kasance mutum ne jajirtacce mai iya control da duk abin da ya same shi. Na ba da misali da Sayyidina Abubakar a lokacin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fati. Umar ya daga takobi cewa duk wanda ya ci annabi ya rasu, wallahi sai ci da kansa. Amma da Abubakar ya zo, da ya zai sumbati Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya masa kirari, ya ce kana raye kamshi kake yi, ya ce ka bar duniya ma kamshi kake yi. Sai ya tashi ya hau mimbari, sai ce man kana ya abudu Muhammadan, duk wanda yake bauta don Muhammadu to Muhammadu ya rasu. Amma man kana ya abudullaha fa inna Allaha hayyul la yamut. Amma duk wanda yake yin bauta don Allah to Allah yana nan raye ne baya mutuwa. To hakan sai ya sa Umar jikinsa ya sanyi, ya saki takobinsa ya faɗi. To shi Kashim ya da ido na ɗabi'a, zai iya gaya mabiyansa ga abubuwan da ya kamata a yi don ci gaba gobe jibi ya kasance ba ku takura wa ko ba, ba ku ci mutuncin kowa ba.
A ina wannan jita-jitan take fitowa ne?
Eh to, ka san Hausa sun ce wai ice tun yana ɗanye ake lankwasa shi, idan ya riga ya bushe to.
To ba zai lankwasu ba, zai iya karyewa. Ai in ka kalli abin da ya faru a North East lokacin da aka yi taron North East na kaddamar da tafiyar Tinubu 2027, ai irin plan ɗin da suka yi ko irin saƙon da suka isar a wajen yana nuna maka cewa akwai wannan ajandar. Amma ta yaya za a fara fito da ajandar? To bara a fara ta yankinsa. A yankin nasa ma sai aka ɗauko su wasu mutane waɗanda bara gurbi ne ma a cikin mutane, don in ka ɗauko su ka ajiye su a yankin nasu su kaɗai, ba su kama abin nan siyasa, ba su kama state ɗinsu ba. Akwai wanda state ɗin ma ba zai ci ba, amma da su ake so a amfani da su saboda ana kallon ne su ne suke kusa da shi, su suke ake kallon kamar amintattunsa ne. To bara a fara ta yankinsa domin a ga yaya action ɗin yake. To alhamdulillah sun fara, amma sun gani. Duk mutumin da yake zai taɓa Kashim a tafiyar wannan da ake yi na APC, to wallahi ina mai tabbatar maka ka kaddara APC has gone. Domin me? A lokacin da yawa APC hidima, su waɗannan bargurbin suna ina? Waɗanda suke zaton yau za a ɗauko su don a ba su vice president suna ina? Na ce Kashim Shettima ne ya ajiye aikinsa, ya rubuta hutu a majalisa 3 months, ya taka 36 state. Ka je ka tambaya sarakuna. Wani abun ba za a gaya maka ba saboda a nan ba media, nan a media ne, amma su sun sani wata irin alaƙa ya yi da su domin su fahimci ma wane ne Tinubu. Don mun samu saƙonni a wasu ɓangaren shugabannin Najeriya suna cewa har pampers ma ake sa masa. To mutumin da ake sawa pampers ta zo a zaɓe shi? Kashim ne ya tsaya ɗakin a lokacin ba shi da ma ajanda ma, ko kuma mutane da kai ba mu san da cewa a'a zai zama ba vice ba, amma haka ya tsayin daka da dukiyarsa da lokacinsa da al'ummarsa, haka ya shiga duk waɗannan wuraren. Wani wuraren ma ka san da cewa akwai insecurity, amma ba ruwansa. Abin da yake kalla shine Najeriya yake kalla. Wallahi da mutane sun san waye Kashim, sun san ajandan Kashim a Najeriya, da wallahi da sun daina ma faɗa kansa. To waɗancan mutanen bara gurbin, musamman shi wancan, alhamdulillah da yake da an bashi kungila ba ta masa wuya, karɓa yake yi. To amma shi inna Allah, Allah ba azalimi bawa ba ne ba. Duk abin da ka kulla shi ne Allah yake cewa makaru makaran wallahu khairul makirin. Idan ka kulla alkhairi wa kanka, in sharri ne wa kanka. In sun gane Kashim yana da muhimmanci, su gaya wa kansu tun yanzu. In ko ba sani ba, to za su da wannan record din.
To kuna magana makarkashiya ni su waye ne suke kuke zargi da wannan makarkashiya ne?
Eh to ai ka san Eh to ka san ita tsarin tafiyar da siyasa, shi ake cewa wai siyasa wai wasu su ma wai mayaudara ne.
Ya fito fili ne?
To ai tsarin yaudaran aka ɗauko. Ai yanzu ba za ka fito a fili ka nuna kanka ba, domin lokacin da ake wancan yaƙin neman wannan kujeran ai baka fito fili ba, sai da abin yayi daɗi. To yanzu daɗin ka gani kake tsammani yanzu ma a'a ka isa, domin maybe an baka wani muƙamin da yake ka hango inda zaka ja jan miya ko ka ci daɗi ka wani abu. A'a, wannan ne ya baka sha'awa, to bara kai ma ka fito ka kai ƙarfi. To ba ƙarfi ba ne ba, mu'amala ce wadda ba kowane ma'aluki yake da ita ba. Ita Najeriya shugabancinta ba wai ƙarfinka ba ne ko dukiyanka ba ne ba, mu'amala ce. Muna da mutane da suna takara a tun wasu shekaru, har yanzu suna kama kama, domin ba su da mu'amala da talaka. To shi kuma wannan abin da ya fara yi, gina mu'amalarsa da talaka. Ka je Maiduguri ka gani a lokacin da gwamna 2011 to inda ya sauka, ka ɗauko record ɗin ka gani abin da ya faru. So don haka tsarin tafiyar da siyasar Najeriya ba wai kuɗinka ba ne ba, ko kuma a'a dukiyarka ba, ko kuma a'a popularity ɗinka ba ne ba, a'a mu'amalanka, who you are, me kai al'umma suka benefiting. Wannan shine first question ɗin.
Shin ku me yasa kuke wannan tunanin ne?
Malam Garba Muhammad, ai na baka misali. Ita siyasa ta ƙarƙashin ƙasa ake faro ta kamun a fito da abun da ake son a yi. To yannan abun da suka faro din suna son su kalla yana ya shi waye ma kakin, how capacity is. Kuma sun sai da ba je ma ko ina ba ma, wannan yanki ɗaya ne, ba a zo North West ba, ba a zo North Central ba, wannan fa yanki ɗaya ne fa aka yi ba. To wannan capacity din suka so su gane shi waye kashi din, kuma sun fara ganewa wallahi. Idan kuma ba su fara ganewa ba, su yadda ba, to don Allah su taɓa kujerar.
Me ya faru suka fara gane?
Saboda ai action inda aka ɗauka maka ya ishe ka kallo. Domin ya kalli wani da ɗaya aka fitar da shi a gidan. Kasancewar idan yaya da an yi hayaya, wallahi ba zai gane kansa ba. Wannan kaɗai ya ishe ka da cewa eh, Kashim ɗin ba kawai bara gurbi ba ne ba, ba wanda za ka taɓa da ne kawai ka ce a'a, ka bara ka taɓa ka gani ko zai taɓa ko ba zai taɓa ba. Kai ka taɓa a yanki ɗaya, a yankin ɗayan ma a wani ɓangare. Waɗannan mutanen da suke taɓa shi, mutanen da aka taimake su. Na rantse da Allah, a ko su state ɗin da kai ka san da cewa idan ba yardan Allah ba da kuma taimakon Allah da manzansa ba da shi Kashim ɗin ba, wallahi ba su kai labari ba. Su sun kan san kansu. Kuma in lokaci za mu fito mu ga faɗi sunayen su, ba za ka ci zaɓe ba wallahi. A karan kanka a state ɗinka ba ka ci zaɓe ba, amma an taimake ka, an mai da kai mutum, kuma yau kuma ake kulla makaruwa manan makirci da kai domin me wai a ci da shi. Ba za ka kai labari ba wallahi, domin shi Allah ba azzalumin kansa ba ne ba. In kuma kace za ka kulla zalunci, zai dawo kanka. In kuma ƙarya muke maka, ka gwada ka gani. Gobe jibi in muka zo wannan tashar, wallahi za mu kama sunanka, kuma za mu tabbatar maka da figures inda ka ci zaɓe da kuma inda aka ɗauko ka ga yadda aka taimake ka, za mu faɗa wallahi.
Ganin cewa maimakon ku taimaka a inganta rayuwar al'umma a ƙasa, a taimake su su fita da yunwa da wahalhalu, amma kun zo kuna ta cewa Kashim, Kashim, Kashim Tinubu. Menene kuke hangowa ne?
Ita mulkin APC, musamman zuwan su Kashim Shettima, sun taka rawa. Akwai abin da Malam Bahaushe ga cewa in dambu yawa baya jin mai. Bara gurbin da suka yi mulkin APC 2015 to inda suka sauka, sun taɓa mu kuma sun muna illa da in muka ce lokaci ɗaya za mu jaddada Najeriya daɗi, wallahi kowa sai ya sha wahala. A hakan ma da ake yau, da taimakon Allah ake tafi da ƙasar, domin an rusa abubuwa da dama wanda ya kamata a ce yau Najeriya tana cikin tsakiyar arzikinta, amma waɗancan bara gurbin, ba za mu kama suna kowa ba, amma sun san kansu. To wallahi wannan in ka san irin hidimar da ake yi domin a yi maintaining abin da ake yi din, ta zo wa talaka ya ci abinci masu ɗaya ko so biyu, da sai ka sha mamaki. Amma muna sa rai kullum shi rayuwar la taqnatu min rahmatullah, ba za a yanke wa rahamar Ubangiji cewa a'a, za a samu ko ba za a samu ba. Canjin daga Allah yake, kuma ga Allah muka dogara, kuma za a samu canjin.
Na'am, me kake kallon barazana da wannan haɗaka ta ADC take kawo jam'iyyar APC, bayan kuna ganin kaman ana maganin kaman jam'iyyar ku ta APC a sume take yanzu?
Alhamdulillah, ai ba ta ba mu tsoro, kasancewar duk mutanen da suka zo haɗakar yau a cikin ADC ko, to su ne suka yi haɗakar shekaran jiya a cikin APC. Idan har sun ce da cewa da gaske ake don haɗakar za a yi a fitar talaka ne cikin kuncin rayuwa, to a zo, akwai kowane information a rubuce yake. Shugaban ƙasar mai listening ne, yana sauraron kowa ne ɓangare. A zo a same shi da wasu bukatun da cewa a ranka daɗe, yanzu ba ma maganar mai cewa ma a mu fito takara muke ba. A'a, kai inda kake akan wannan kujerar, ya za mu yi mu gyara wannan matsalar da take ciki? Domin sun santa, su suka gina ta. In alheri aka gina a 2019 to 20 abin nan, a 2015 to 2019, sun sani. Su suka yi APC. Babu duk wanda yake maka wai ya je ADC don ya canza ra'ayin Najeriya ne ko kuma kan wallahi kansa yake canza ba, kada yake don bai samu yau mukami ba yake kallon a'a, in yau ya koma can za a raba mukamai da shi. Amma wallahi ba don ciyar da gaba Najeriya ba cikin.
Duk da mutanen da suke ciki da
Dukkanin su, ban cire ma kowa ba. In lokaci zan kawo maka suna kowa, akwai rawar da ya bayar a 2015 domin a ga cewa tsohon shugaban kasa ci zaɓe. Misali nake so in baka, a lokacin Buhari muna da minista wajen over 80, mutum 80 da wani abu, duk ministers, kuma dukkanin su a yanki arewa ne. A lokacin Buhari ne muke samu kanmu worst, shine kidnapping da ake yanzu nan. Ai mu da Najeriya matsalar mu kawai Boko Haram ne ko? To a lokacin sa aka samu matsalar ta kidnapping kuma wadda take ta'addabi ƙasar nan har yanzu. Idan har gyaran ake so, da su aka fara, to sai a zo a tafiya din domin in a tabbatar da wancan matsalan an magance ta. Ai ba magana ta ce a ɗauko sabon jam'iyya ba. Sabon jam'iyyar za ta zo gyara Najeriya ne? Mu al'umman za mu gyara, amma sai mun zo mun haɗu da kanmu da kanmu, mun san matsalar mu kafin mu gyara kanmu. A Najeriya kake, kuma na tabbata kana da rekod ɗin da shi wancan tsohon VP abubuwan da yawa yankin sa na ci gaba. Wannan su muka nema a bawa Shi Kashim Shettima, wanda shi wanda yake kishin al'ummarsa da yankinsa, a bashi damar. Amma suna kallon
Amma ya ma shi dama, shine mataimakin shugaban ƙasa.
Ai by name ne, by name ne. Kai ka san ofis ɗin shugaban ƙasa shi ne fa chairman economy na ƙasa gabaki ɗaya fa.
Amma ana ganin Kashim Shettima yana zuwa taruka, yana ƙaddamar da ayyuka da dama, gashi nan yana zuwa jihohi, kuma ka ce ba ba shi dama ba.
Akwai wai kuwa ba shi dama ba. Damar shine a baka power and authority. Tun da Buhari, tun da suka zo a mukamin nan, yaushe kace kaji an ce a yau an bawa Kashim acting shugaban ƙasa domin shugaban ƙasa ya fita zuwa waje neman lafiya ko kuma a'a wani aikin da ya ji? Muna nan ake ba Osinbajo, an ba shi acting shugaban ƙasa ya fi nawa. A hakan mai amfani da dama ya kira wasu mutanen mu saboda power da yake da ita. To amma wannan damar sun ɗauke ta da ofis ɗinsa. Akwai yara da suke ake tsammani masu ne masu tafiyar da abun, an hana shi. Amma shi da yake mutum ne mai haƙuri, domin abin da ya sani shine in abun yau shine, gobe ba shi ba ne ba. Sannan kuma shi in ma kirki ake kulla masa, to shi wanda ya kulla mai alkhairin shine wa makaru makaru ko Allah da ya kulla alkhairin zai kulla mai alkhairin ya masa mafita. Amma dama ba a bashi ba. Muna kuma bawa shugaban ƙasa shawara a wannan gabar, a bawa Kashim dama. Wallahi yana da muhimmancin da duk wani ɗan siyasa da ɗauko shi a yankinmu, ba da muna yin sa ba, wallahi ba ka da mutum da yake da dattako, yake kallon Najeriya in one umbrella, da cewa in ya samu dama, da wanda yake yin sa da wanda baya yin sa, ya shigo cikin ƙarƙashin inuwarsa domin amfanar da Najeriya ko kuma musamman arewacin Najeriya. Wallahi duk wanda ka bawa dama, ta masa shine ko ya amfani da damarsa ya ci mutunci mai mutunci, ko kuma me ya zagi manya, musamman yan dattijawan mu. Amma wallahi shi na kallon ƙasar ne, yaya za a yi ma talaka. Ka ɗauko speech ɗinsa mana da yana gwamnan, da yana abin nan sanata, faɗa yake yi, in yau muka kasa gina ɗan talaka, muke yauce su akan motocinmu manya, mu shiga gidajenmu da 'ya'yanmu, to wallahi za a zo ranar da ba za mu iya shiga gidan ba. Bai faɗa ba? To mutumin da yake da wannan ambition ɗin kuma za ka yi sakace da shi har kake tunanin cewa a'a, ka ɗauko wani ka yi replace ɗinsa, don Allah ka gwada.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.